Masoya masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Karuwar Dubai. Yanzu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya, amma masu saurare kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya masu sauraro. Mum, kada ki soma yin wannan gangancin, babu inda Habi za ta je. In kuwa kika matsa, to ni ma zan bar miki gidan sai ku zauna a ciki, ni na koma otal ni da mata. Sake buge bakinsa ta yi ta ce, idan ka ƙara cewa wannan munafukar yarinyar matarka, wallahi sai na maka baki ka lalace. Ko da yake dama ai ka lalace ɗin, tunda har ka fasa garɗin mace ajiye ta ma kake a gidanka. To bari ka ji mata Tahir, yau ƙafa ta ƙafarka, in ka ga na bar ƙasar nan to tare muka tafi da kai, tunda abin naka iskanci ne, aure ma zan yi maka don ubanka. Bincikewa Habi ta daga jikinsa ta ɗauki hanyar fita da gudu, shi ma ya bi ta yana kiranta. Ita ma Hajiya binsa ta riƙo rigarsa, ya san halin Habi sarai zuciya ce da ita kamar masifa, ba ta ɗaukar wulaƙanci in ba nasa ba, shi ya sa hankalinsa ya tashi. Bai san sanda ya durƙushe ya cafki ƙafar ta ba ya ce, don girman Allah ki tsaya Habi, kada ki tafi a wannan daren, ba ki san inda za ki ba. Cikin kuka ta warce ƙafar ta ce, in dai kana so na kuma kana so ni ma na so ka, to ka yi wa mahaifanka biyayya don Allah Tahir, dama ni ce kai. Tana faɗin haka kukan da ta haɗe ya ƙwace mata ta ce, kai ɗan gata ne, mahaifiyarka tana da iko a kanka ba kamar tawa ba. Kama hannunsa ta ce, don Allah kada ka bata kunya kaji, ta isa da kai ne, shi yasa take ƙoƙarin saita ka a hanya. Tahir, kada ka damu da ni, ka damu da kanka kawai, ni tawa ƙaddarar kenan. Miƙewa ta ta fice da gudu daga gidan, shi ma ya fincike daga riƙon da mom ta yi masa ya bi ta, amma har ta tsare mota ta hau. Bin gurin ya yi da kallo tare da zamewa ya zauna a ƙasa, ya buga hannunsa a kansa, ya kalli mom da ta ƙaraso ya ce, shi kenan ranki ya yi fari, kin kore ta mom, ba ta da kowa fa a garin nan. Buri nake na aure ta mom, ke ma fa kin haifa, kuma wallahi Habi ba ta da matsala har ta fi 'ya'yanki tarbiyya, kawai ƙaddarar mu ce haka. Tsaki mom ta yi ta ce, ai ni ma ta fi ni tarbiyya, shi yasa ta baro iyayenta ta taho take karuwanci a ƙasar da ba tata ba. Sha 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 soko, banda ma tsabar iskanci, uban me zaka ci a jikin wannan yarinyar? Mazan titi sun gama ɗebe albarkar jikinta. Zaka tashi mu shiga ciki ko sai na ci ƙaniyarka? Miƙewa ya suka koma ciki ya zube a kujera, mom na ta sababinta, shi kan bai san tana yi ba, wayar Habi kawai yake kira amma ta ƙi ɗagawa. Takaici ya sa shi jifa da wayar ya ce, yanzu ya kike so ne? Kin ɓata mata rai, ni ma kin ja min ko wayata ta ƙi ɗagawa, don Allah ki bar ni na je na ganta. Ko kallon tsiya bai samu ba balle na arziki, sai ma miƙewa da ta ta zare ki ɗin falon ta shige wani ɗakin a cikin ɗakunan. Ta yi wanka ta dawo ta tayar da sallah. Bishira ce ta dube su ce, amma ya Tahir, me yasa ba za ka auri Habiba ba? Kalamanta sun kashe min jiki, sai na ji ina son sanin wace ce ita. Don Allah ka bani labarinta ko da wani taimakon da zan iya mata. Wannan rayuwar ba ta dace da kyakkyawar mace kamar ta ba. Iska ya furzar ya miƙe ya ce, ni kaina ban san komai game da Habiba. Kawai dai na san ni ne na fara lalata mata rayuwa, amma ba zan iya cewa da ke ga abin da ya kawo ta Dubai ba. Na san dai sometimes zan ji tana kuka tana cewa Papa ka cuce mu, Allah ya saka mana, amma ban san waye Papa ba, ban san me ya yi mata ba. Tana fita cikin sa'a ta samu taxi ta hau, har suka je unguwar tasu kuka take ga wani mahaukacin sanyi da take ji. Haka nan dai cikin dauriya ta fito ta shiga cikin gidan. Aisha na ganinta ta miƙe da sauri ta ce, Habi, ke ce a daren nan? Kaɗa kai kawai ta yi ta buɗe ɗakinta ta faɗa saman katifarta ta ja bargo ta ƙudunduna jikinta tana kukanta mai taɓa zuciya. Juyawa Aisha ta yi ta fice saboda inda sabo ta saba da kukan Habi mai taɓa zuciya. Gashi ba jin rarrashi take ba balle ta ce za ta rarrashe ta. Haka ta yi ta makyarkyata har ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai asuba ta farka ta samu jikinta ya ɗan ware, ta shiga ta yi wanka ta yi sallah ta koma ta kwanta. Har yanzu ƙirjinta ciwo yake, tana nan kwance ta kasa ko tashi ta ji an buɗe ƙofar ɗakinta an shigo. Ta buɗe idonta a hankali ta sauke shi a kansa, gabanta na faɗuwa. Shi kam Tahir wani irin mutum ne da asubar nan har ya samu ya fito. Zama ya kusa da ita, ya kamo hannunta ya ce, kin sha maganinki kuwa? Ɗaga masa kai ta ya fitar da huci ya ce, ba zan bar ki a nan ba, ina da wani gidan daɗina da ke hannuna, ki tashi mu je na kai ki can kafin mom ta tafi.
Kaɗa masa kai ta ta sake jan bargo ta rufa. Ya yaye ya ce, "Ba na son halinki na gardama, Habi. Ina yi ne don mutuncinki. Zama a irin garin nan bai dace da nutsatsiyar mace ba. Komai zai iya faruwa." Ɗaga masa hannu ta ce, "Ni kam na ce ba na so, ko dole ne?" Kaɗa mata kai ya ce, "Eh, dole ne ki bi umarnin mijinki ko Habi, ko da ba kya so. Ki tashi mu je, yau zan wuce Neja, idan komai ya lafa zan dawo gare ki. Ina fatan faruwar abubuwa da yawa kafin lokacin." Juyawa ya yi ta ce, "Allah ya tsare hanya." Daga haka ba ta ƙara cewa da shi komai ba. Har ya gaji da yi mata magana ya ɗago ta ya ce, "Ki yi min alƙawarin duk tsanani duk wahala ba za ki juya min baya ba. Me yasa tun kan aje ko ina kike son ki fara fitirce min? Habi, mom mahaifiyata ce, amma ba ta da ikon canza abin da ya riga ya ginu a zuciyata. Ina son ki a duk yanda kike, kuma zan tsaya tsayin daka wajen kare ƙimarki a ko ina ne a duniya." Ita dai bata ce masa komai ba, sai dai ta ji yana shafa bayanta a hankali, ta san sare inda zancen zai je. Wannan dalilin ya sa ta miƙewa ta faɗa bathroom ta kulle. Bugun duniya ya ƙi buɗewa, magiyar duniya ta ƙi buɗewa, har sai da ya ji mom ta fara kiransa. Ya ɗaga ya ce, "Ina zuwa, mom." Kashe wayar ya ɗauki biro da takarda ya yi wani ɗan short note ya ajiye mata tare da cek na kuɗi masu yawa ya fice. Sai da ya nemi magajiyar gidan ya yi mata ihsani tare da roƙonta ta kula masa da Habi, kada take barinta zuwa ko'ina har zuwa lokacin da zai dawo. Sannan ya tafi zuciyarsa babu daɗi, yana tuƙi yana hawaye tare da jin haushin mom ɗinsa. Ya san ita ce duk ta ja masa wannan matsalar da yake ciki. Yana isa gidan mom ta rufe shi da faɗa tana sababin ya saci jiki daga zuwa masallaci ya tafi gurin karuwa. Zubewa ya a gabanta, ya kasa ɓoye abin da yake cikin zuciyarsa. Tsoro ya kama mom ganin yadda ɗan nata yake kuka ka shirɓa yana girgiza kai ya ce, "Mom, wallahi idan kika ja na rasa Habi, ke ma za ki rasa ni. Don na tabbatar mutuwa kawai zan yi. Mom, yarinyar nan ta fi kowa buƙata ta a rayuwarta. Ba ta da kowa a garin nan sai ni. Idan kika matsa na tafi na barta, ban san halin da rayuwata da tata za ta kasance ba." Wata tsawa ta daka masa ta sa shi haɗiye guntuwar maganarsa ta ce, "Ashe kuwa za ka mutu, don wallahi na ma rantse maka idan ka ga ka auri yarinyar nan to ka ƙaddara babu numfashin Hajiya Saratu ne kaɗai, ko ba na raye ka auri yarinyar nan ba zan taɓa yafe maka." Rufe mata baki Bishire ta yi ta ce, "Don Allah kada ki rantse min, matar mutum kabarinsa, baki san abin da Allah yake nufi da hakan ba. Idan kika cika matsawa komai zai iya faruwa. Haba mom, ki tsaya ki duba a tsanaki cikin lamarin nan. Tunda kike da Tahir ba na jin ya taɓa ce miki yana son wata mace sai akan Habibatullah." An gaje ta ta faɗa jikin Tahir da ya dafa kansa yana ci kamar zai tarwatse ta ce, "Ka ji ni da 'yan iskan yara, to ku yi min nasiha tunda kun fi ni sanin abin da ya dace." Fu ta shige ɗaki ta ɗauko mayafinta da jakarta ta ce, "Ka yi sauri, yau ƙafa ta ƙafarka. Kai da Dubai kuwa za ka daɗe don ubanka, sha sha sha, shi ko tsoron ciwukan zamanin nan baya yi." Sai da ta je bakin ƙofa ta juyo ta gan shi a zaune inda ta bar shi, ta juyo a fusace ta ɗauke shi da mari sannan ya dawo hayyacinsa. Ya miƙe ya shiga ɗakinsa ya haɗo kayansa har ya juya zai fita. Ya koma ya buɗe inda kayanta suke, ya ɗauki rigar baccin da ta kwana da ita kwananta na ƙarshe a gidan ya rungume a jikinsa yana shinshinawa. Sai da ya ji mom na ƙwala masa kira sannan ya fito a gajiye rungume da rigar a jikinsa. Ya shiga motar direban ya ja suka nausa airport. Da suka zo hanyar unguwar Sahabi har leƙowa yake wai ko zai ganta, amma bai ganta ba. Ya furzar da iska tare da gyara zamansa ya ɗora rigar a ƙirjinsa yana jin kamar Habi ya rungume. Biyar jirginsu ya sauka kasancewar Lahadi ce, gwamnan Waziri da kansa ya je ɗauko iyalansa tun daga fitowar Tahir a jirgi. Ya ga yadda yake layi ya san ba ƙalau ba. Har ya iso gare shi ya faɗa jikinsa ya rungume shi ya ce, "Dad, don Allah kada ka bari mom ta raba ni da Habibatullah. Ita ce rayuwata Dad, ban taɓa son wata ƴa mace ba sai a kanta. Ka ji Dad, don Allah, wallahi ita ma ba son wannan ƙazamar rayuwar da take yi take ba. Kawai don babu yadda za ta yi Dad, har yanzu Habi tsoron maza take saboda ba ta saba ba." Rufe masa baki ya ce, "Cool down my son, ka yi addu'a kawai, ita mace allurar ruwa ce mai rabo ke ɗauka, balle irin waɗannan matan. Son, ba na yi maka sha'awar auren karuwa, na fi son ka auri kamilar mace. Manzon Allah ya ce mu zaɓa wa 'ya'yanmu uwa ta gari wacce za su yi alfahari da ita."
Share ƙwallarsa ya ce, "Ita ma ta gari ce, ni ne na fara ɓata ta, ni ne ma ba na gari ba, saboda son zuciya da kwaɗayi ya sa na wulaƙanta mata rayuwa. Dad, ni fa ko ma ya take ina son ta, kawai ka neman min aurenta." Jikin Dad ya yi sanyi sosai, amma zuciyarsa ba ta amince da ya nema wa ɗan nasa auren Habiba. Musamman da suka shiga mota, mom ta ringa famfashi tana faɗa masa ƙarya da gaskiya. Shi ma ya hau ya zauna tare da ci gaba da lallashin ɗan nasa. Ganin ba shi da alamun cimma nasara ya sa shi share su, ya ci gaba da ƙulla mai yiwuwa a zuciyarsa. Abu na farko, dole ne duk yanda zai yi ya kasance tare da Habi, ko da aure ko babu aure. Saboda barinta gidan magajiya Adama matsala ce babba. Ita ɗin star of woman ce, duk namijin da ya kalle ta sai ya so ɗanɗana daga gare ta. Shi kuma abin da baya fata kenan, ya fi son ya kasance shi kaɗai ne yake mu'amala da ita. Da wannan tunanin suka shiga government house ɗin, motar ta yi parking a wata ƙatuwar rumfar ajiye motoci. Tahir ya riga kowa buɗe motar ya fice a fusace. Yana ji Dad na kiransa, ya ɗaga masa hannu ba tare da ya juya ba ya ce, "Me za ka ce min, Dad, bayan wannan matar?" Ya nuna mom ya ce, "Ta zige ka, har sharri ma ta yi wa baby na saboda kawai ba ta son ta. Ni dai babu ruwana, ko ku aura min ita ta zama matata ko kada ku aura min ita, ba zan fasa hutawa da ita ba. Saboda babu macen da take satisfied ɗina kamar ta. Kun ga kenan sai ku shirya ɗaukan jikoki, cause ba zan ƙara yi mata amfani da maganin hana ɗaukar ciki ba. Gara mu samu zuri'a mu." Wani mugun mari Alhaji Waziri ya ɗauke ɗan nasa mafi soyuwa a ransa da shi. Ya ce, "Ashe baka da hankali don ubanka Tahir, ni za ka kunyata ka tozarta a idon duniya? Ok, na gane inda ka dosa. Ka je Tahir, ka je ka yi abin da ka ga dama, aure ne kai da yarinyar nan har abada don ubanka. Idan mu ne muka haife ka za mu gani, idan kuma kai ne ka haife mu nan ma za mu gani. Sakare kawai da bai san ciwon kansa ba." Marin ya ba shi mamaki kuma ya shige shi tun da yake da iyayensa, musamman Dad, bai taɓa ɗaga hannu ya dake shi ba sai akan Habi, haka maman Habi, Habi, Habi. Bai san sanda bakinsa ke furta wannan kalmar ba. Sai ji ya mom ta ce, "Ba Habi ba, in ma Habibu ne sai dai zuciyarka ta tarwatse, amma ba za ka kawo mana bara gurbi cikin ahalinmu ba." Ɗagowa ya kalle su kawai ya yi wani murmushin da shi kaɗai ya san me yake nufi. Ya juya da sauri ya shige part ɗinsa ya datso ƙofar da ƙarfi. Mom da Dad suka kalli juna cikin ɗan firgici. Kubura ta taɓa baki tare da nufar nasu ɓangaren, ita kuwa Bishira kawai hawaye take zubarwa. As imagine, tana jin da a ce ita ce a halin da Habi take ciki. Haka ita ma iyayenta za su yi mata kenan. Saurin kaɗa kai tare da nufar ɓangaren nasu da sauri tana kuka. Nan fa Dad ya bi ta da kallo ya ce, "Au, ita kuma wannan fa?" Taɓa baki mom ta ce, "'Yar abu Yarima a sha kiɗa ce, ita ka san duk abin da wancan shashashan yake so, ita ma shi take so. Ɗazu har wani wa'azi take min fa." Shi dai Dad bai ce komai ba ya nufi part ɗinsa, mom ma ta nufi nata part. Cikin satin da Tahir ya tafi, Habi ta sha wahala sosai don sai da ta sake kwanciya a asibiti. Gashi Papa ya matsa mata ta turo masa da kuɗi. Hakanan ba ta da lafiya ta samu ta tura masa kuɗin da Tahir ya bata kusan million of nairas, ta ce ya siya mata gida a nan Gombe. Ai kuwa rufe ta yi da faɗa, wai me za ta yi da wani gida a Gombe? Har yana cewa shi fa baya fatan ta sake dawowa Gombe, ta yi zamanta a Dubai kawai tana turo masa kuɗi yana shan giya yana caca. Lokacin da aka sallame ta daga asibitin suka koma gida, nan ma ba wani sauƙi ta samu ba. Har yanzu tana jin ciwon ciki da bayan da ke damunta, sai dai ba kamar na kwanakin baya ba. Wayarta da ta daɗe da mutuwa saboda kira ta ɗauka ta jona a caji. Ta kunna tana duba miss call ɗin, sun fi 200, kusan 150 duk na Tahir ne. Hakanan ta yi murmushi saboda ita ma zuciyarta tana azabtuwa da rashinsa. Zuwa yanzu ta fara sabawa da halinsa, duk da yana da gundura idan kana tare da shi, amma yana da shiga rai. Ɓangaren saƙonni ta shiga, nan ma duk shi ne. Ta sauke ajiyar zuciya tare da rafsa tagumi, maganganun mom suna yi mata yawo a kwanyarta. Tana shirin tashi wani kiran ya shigo, ta kai hannunta ta ɗauka. Ta kai hannunta tana ɗaukar wayar tana dubawa ta ga shi ne, ta ja husi tare da kwanciya ta danna pick ta kara a kunnenta tare da ɗanyen sallama cikin siririyar muryarta mai sanya masa kasala. Ajiyar zuciya ya jera ta fi guda bakwai sannan ya ce, "Ina ta kiran ki ba kya ɗagawa, hankali na ya tashi."
Na ɗauka fishi kikai da ni, sai daga ba Aisha take ce min ashe jikinki ne ya ƙi daɗi har ta kai ki ga sake kwanciya a asibiti. Sannu, ya jikin naki? Numfashi ta sauke ta ce, na ji sauƙi sosai, sai ciwon ciki da baya da ya ƙi bari na. Da sauri ya ce, what? Amma shine kika dawo gida? Iska ta buza ta ce, to za mu yi ta zama a asibiti ne ta yi? Ina sa ran shi ma zai tafi. Kwafa ya ce, okay, Allah ya sa. Ya kike, ya kewata, ko baki? Shiru ta yi masa. Ya ce, ki ce wani abu mana Hati, kada ki ce ba kya yi, ba zan ji haushinki ba kamar yadda ba zan yi mamaki ba, saboda na sani ba ki so na, ni ne kaɗai na jarabtu nake azabtuwa da soyayyarki take neman aika ni lahira. Dariya ya bata sosai, ta yi dariya shi ma yana taya ta, ya ce, tun da nake ban taɓa jin dariyarki haka ba sai yau, saboda kin ji ƙaunarki za ta kashe ni ko? Ajiyar zuciya ta ce, me za ka yi da karuwa mara gata mara mafaɗi Tahir? Wani murmushi ya yi mai ciwo ya ce, so baya duba wannan Habi, huda zuciya yake ya shige ta farar ɗaya, cire shi ko sai an haɗa gayya. Ni dai ko ma ya kike ina son ki, kuma ko duniya za ta taru a kaina ba zan taɓa daina son ki ba. Ki riƙe wannan a ranki. Bai ba ta damar magana ba ya ce mata, Dad ya tura ni Malaysia, zan kula masa da wani kamfani nasa na watanni 6. Na yi magana da Fuad, zai zo ya karɓi passport ɗinki da sauran documentation naki. Zai yi miki biza, za ki same ni a can. Don Allah kada ki ɓata min lokaci. Na faɗa masa kada bizar ki ta wuce sati, saboda wallahi mugun matsi nake da ke, na gaji da zama ni kaɗai Habi, aure nake so ne. Taɓa baki tai ta ce, a'a ni kam Tahir ba zan je ba gaskiya, ina jin tsoro. Me kike jin tsoro? Ya faɗa tare da durowa daga gadon da yake ji. Kina tsoron kada na siyar da ke ne? Ko kina tsoron kada na kashe ki ne? To ko ma me kike tsoro, dole ne ki yi biyayya ki bi mijinki zuwa inda yake domin ceton shi daga halaka. Wallahi idan baki zo ba zan iya mutuwa. 'Cause na yi alkawari wa zuciyata da jikina har ma da duk ɗina ba zan ƙara sanya ta a jikin da ba naki ba. Habi, kada ki ce a'a. Na san kin tsimu sosai, yanzu kin tara ruwan daɗi. Wash baby, ina son ki, dan Allah. Ki yarda na yi miki cikin slow motion, kin ji? Yana maganar muryarsa na sarƙewa saboda jaraba, yana riƙe antenna ɗinsa ya ce, kullum burina bai wuce na ji ni saman ruwan cikinki ba. Baby, jaraba ta azimin ce, wallahi ban taɓa tunanin zan iya sati ɗaya ba tare da na kusanci mace ba. Amma sai gashi na tafi sati na huɗu, bana ko sha'awar kowace mace sai ke. Ashe gaskiyar Jabir da yake cewa rashin samun babbar eka mai manyan fadamu da ƙoramu ne, shi yasa nake ɗanɗani na shiga can na fita can. Ya sha faɗa min akwai mace, akwai mata, akwai macen mata. To ke macen mata ce, kin fi kowace mace komai a duniya. Matata, Allah ya baki komai na jin daɗin rayuwa. Don Allah ki adana min kayana ni kaɗai, kin ji? Gaba ɗaya ya kashe mata jiki, ya saukar mata da kasala.